Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba. Kashi na 16 na marubuciya Binta Umar Abbale, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Balaraba kuwa kwana ce tana kuka a ranar kamar ranta zai fita. Ta ji ciwon wulakancin da sarki ya mata. Wai ita yake kira da 'yar tuwo, 'yar bakin kasuwa. Ta yi kukan rashin iyaye, ta san duk rashin su ne ya ja mata wannan wulakancin. Gashi tana shigowa gidan nan tana ta tare ta da zagi, wai sai ta fito mata da kuɗin da ta samu. In ba haka ba za ta shiga, in ba haka ba ba za ta shiga gidan ba. Nan su Shamsiya suka dinga ihu suna dariya. Ta fi minti 20 a tsaye a soro sai da Walidi ya shigo gidan, ya ga abin da ke faruwa. Ya zage Lantana tas har uwa bai bari ba. Duk ya haɗa ya dinga ɗura musu ashar. Ya riƙe hannun Balaraba suka shiga ciki. Su Sadiya da Usman suna zaune a tsakiyar ɗakin sai kuka suke yi. Babu haske, ga uban sauro sai tashi yake yi a ɗakin. Haka ta shiga ta kama su ta rungume tana kuka har suka yi bacci. Kwata-kwata zaman gidan ya ishe ta, dole ne ta samu a kanta mafita. San ba ta yi wani baccin arziki ba, da ta rufe ido sai ta hango shi lokacin da yake tofa mata yawo. Ba ta jin ɓacin ran abin da Lantana ta mata kamar wannan, sabida ta saba da shi. Tunani kawai take yi wace irin hanya za ta bi ta rama abin da ya mata. Tun da ta sallah asuba ba ta koma ba, tana zaune kan abin sallah tana lazimi. Bacci yana fusgarta kaɗan kaɗan. Jiyo muryar Lantana ce tana kwala mata kira. "Balaraba, ke Balaraba." Lantana tana faɗa tana dukan ƙofar ɗakin kamar za ta karya ta. Tana jin ta yi shiru har sai da ta haɗa carbi sannan ta miƙe a nutse ta je ta buɗe ƙofar. Lantana ce mata wani kaskantaccen kallo ta ce, "A kwana kika yi kina kuka? Na ga idanuwanki sun yi jajir," ta faɗa tana riƙe haɓa cike da mamaki. "Me zan yi miki ke buga min ƙofa?" Ta faɗa kamar bata san abin da ya kawo ta ba. "A tambaya ta ma kike yi me zaki yi min?" Lantana ta faɗa cikin mamaki. "To kuɗin gasara zaki bani," ta ƙara shi magana tana gyara ɗaurin zaninta. "Lantana, yau bani da kuɗi sai gobe." "Baki isa ba wallahi," ta faɗa cikin hayaniya da masifa. Rantsuwar da ta yi matuƙar bawa Balaraba mamaki. Ita ko yau bata yi niyyar bayarwa ba, kuma za ta ga wanda ya isa ya sa ta ta bayar. Kawu Sallau ne ya fito daga ɗaki hannun shi riƙe da wata ƙaramar rediyo yana ƙoƙarin daidaita tasha. Da ke safiya ce yana so ya saurari labarai. Ƙofar ɗakin Balaraba ya nufa inda Lantana take tsaye tana karewa Balaraba zagi. Ta ce, "Jiya kin fi awa ɗaya a waje, kuma an ce mai mota ne mutumin da ya zo gurinki, amma saboda kin raina mana hankali shine zaki ce ba zaki ba mu kuɗin gasara ba. To ko sai kin bayar sannan zaki fita daga gidan nan, kin ji na faɗa miki." Jin abin da Lantana ta ce ya sa Sallau saurin karasowa gurin yana rage karar rediyon da ke hannun shi. Ya ce, "Lantana, wai me yake faruwa ne? Tun daga ɗaki nake jiyo hayaniyarki." Gyara tsayuwar ta ta ce, "Yo in banda sharri irin na wannan yarinyar da tsabar mugun abu, wai yau bata da kuɗin gasara wanda take bawa muna siya muna karyawa da shi. Jiya fa wani mai mota ne ya zo zance wurinta, ta daɗe a waje kafin ta shigo gidan nan." Walidi ne ya buɗe ƙofar banɗaki ya fito hannun shi riƙe da buta, da alama sai yanzu ya sallah asuba. Ajiye butar yayi nan bakin rijiya ya nufi gurin da suke. Ya kalli Lantana yana wani cije baki ya ce, "Yawa fa kike yi Lantana? Eh, wannan da kuke gani fa ta fi ƙarfin wulakanci a gurin ku. Ku ne matsiyata, daga ke har ita uwa. Kuɗin gasara kuma na banza da wofi, kullum da take baku kuɗin ai babu wanda ya taɓa gode mata, sai dai kullum ku bi ta da zagi. To wallahi kuka yi wasa zan ƙona kuɗin da aka bani. Zan ƙona kuɗin da aka bani in baku banzaye fatararru kawai." Ya ƙarashe maganar yana wani tangaɗi kamar zai buge Lantana. Da ta sauri ta matsa a gefe guda cikin mamaki ta ce, "Ni kake zagi ko Walidi?" "Kin ga Lantana," Walidi ya faɗa yana nuna ta da yatsa. Ya ci gaba da cewa, "Ni fa akan wannan zan iya ƙaddamar miki. Gwara ki kauce kawai, kina ji na ko? Kin dai ji ni na faɗa miki," ya ƙara maimaita mata. Shiru Lantana ta yi tana zare ido, shi kuwa Sallau ko a jikinsa. Da irin rashin mutuncin da Walidi yake wa mahaifiyarsa, a cewar sa ita ce ta ja kanta. Washe baki yana kallon Balaraba ya ce, "Ya albarka, sannu da ƙoƙari, kin ji?"
Ki ci gaba da haƙuri da mu. Ni dai na san ban miki wani laifi ba, saboda haka zan tafi gurin mai shayi yanzu. Balaraba ta gane manufarsa, saboda haka sai ta ce, kawu, kai ma yau sai dai ka yi haƙuri don ba ni da kuɗin da zan baka yau. Yau sai dai gobe idan Allah ya kai mu. Murtuke fuska ya hau zuba mata ruwan ashar, ya ce, wato ni ma ƙaryar zaki min kenan ko? Inda gaske kike ki matsa in shiga cikin ɗaki in duba. Ka ji ni da ja'irar yarinya. Ya ƙara she maganar yana gyara babbar rigar shi. Haba haba, wannan ba yi ba ne. Kai yanzu ina aka ce ka shiga ɗakin sai ka shiga? Gaskiya kai lusari ne wallahi. Walidi ya ƙara she magana yana ƙyalƙyala dariya. Ya zura hannu cikin aljihun wandon da ke jikin shi wanda ya dauɗa sosai duk jirwaye. Gudar 1000 ya fito da ita ya miƙa masa yana ci gaba da dariya kamar wani mahaukaci. Ganin Walidi ya fito da 1000 sabuwa dal ya ba Sallo ya sa jikin lantana kyarma. Washe baki ta yi ta matsa kusa da Walidi. Ta ce, ashe da gaske kake yi yaron nan? Ai dama jari na yayi ƙasa, kaga yau sai in shiga kasuwa in siyo kuli-kuli. Allah dai ya maka albarka ɗan nan. Walidi ya sa dariya yana nuna lantana da hannun shi. Ya ce, ke dai lantana an kika ga kuɗi duk sai ki shiriri ce, dube ki da Allah. Ya faɗa yana dariya. Ya ci gaba da cewa wannan kuɗin sun fito ne daga gurin mijin Balaraba insha Allah. In kin kwantar da kai kullum zan niga baki 200. Yanzu dai ga 1000, ke ma sai ki sa jari kamar yadda kika faɗa. Warcewa ce daga hannunsa tana washe baki ta ce, da gaske kake ɗan nan? Da gaske nake mana. Ke dai ki daina takura Balaraba kawai. In kika ci gaba takura mata kuma shikenan. Yo ni dama ai bana takura mata. Sai dai kai ne sai ka je ka nemi mai takura mata. Kaji? In kaji ina faɗa to faɗan gaskiya ce, ko ba haka ba ne Balaraba? Ta faɗa tana kallon ta. Girgiza kai kawai Balaraba ta yi tana ƙoƙarin komawa ɗaki. Jin hayaniya ta yi yawa a tsakar gida ya sa uwa fitowa daga ɗakinta. Yau ta makara ba ta yi sallah da wuri ba. Dalili kuwa jiya sun daɗe ita da Shamsiya da Mabaruka suna lissafin kuɗi. Har Sallau ya dawo daga mahaɗar ya tadda suna lissafi. Yayye su bashi 200 uwa ta hana shi da 'ya'yan nashi kuwa sai dariya suke masa. Shamsiya ce mai cewa, baba zuciyarka ta mutu wallahi. Allah wadaran halinka. Nan ya miƙe ya bar su ya shige ɗaki yana ta zagin su, su kuma sai dariya suke mishi. Ganin kuɗi ta hannun mijinta cikin mamaki ta bi bayan shi, ganin yana ƙoƙarin fita daga gidan, yasa ta kwala mishi kira, Sallau. Da sauri ya juyo yana hararta ta karaso gurin kanta babu ɗan kwali. Daga ita sai ɗaurin ƙirji, ta ce, me nake gani a hannunka kamar gudar 1000? Da sauri ya zura ta aljihu ya ce, ƙwarai kuwa menene? Kamar yaya menene? A gidan uban wa ka samu kuɗi? Haka kuma kake ƙoƙarin fita ba tare da ka ba mu kuɗin karin kumallo ba? Tunda Allah ya sa ka samu ai sai ka ba mu. Banza ya mata kawai ya kama hanya zai fita a karo na biyu. Da sauri ta je ta tare gaban shi tana huci. Ta ce, ƙarya kake wallahi. Ka bani ko yanzu in tara maka mutane domin na gaji da muguntarka. Wato sai dai ka samu kuɗi ka je ka ci banza ka ci wofi, to ba za ta sabu ba. Wai bindiga a ruwa. Ta faɗa tana dukan cinyarta. Sanin halin jarabar uwa ya sa Sallau kallon inda Walidi yake tsaye ce, zo ka raba ni da wannan matsiyaciyar uwar taka mayyar kuɗi. Dariya Walidi yake sosai ya karaso gurin yana wata irin tafiya. Ya ce, ai dai halin ku ɗaya da ita baba. 1000 ya ciro ya mika mata ya ce, ke ma gashi nan ki ci albarkacin Balaraba. Da sauri uwa ta karɓi kuɗin daga hannun Walidi ta ce, ƙarya kake in ci albarkacin wata banzan yarinya wallahi. Ke dai kika sani za ki iya yaga kuɗin yanzu tunda kin ce ƙarya ne. Tafiya tai tana surute gami da faɗar baƙaƙen maganganu akan Balaraba. Sallau ma ficewa ya bar gidan. Lokacin Balaraba ta samu ta fito ta shiga banɗaki domin ta wanka. Ganin rana ta fara yi. Jan ruwa take a rijiya Mabaruka ta fito hannunta riƙe da botiki. Da kuma kwando wanda yake ɗauke da sabulu da soso. Daga ita sai ɗaurin ƙirji. Wani irin kallo ta watsa Balaraba ta ja tsaki. Ta je ta dangurar da bokitin saura kaɗan ya faɗa kan Balaraba. Ta yi saurin kaucewa kawai bata saurare ta ba. Ta ɗauki ruwan da ta ja cikin wani botiki irin na roba ta shiga banɗaki. Nan ta jiyo Mabaruka na cewa, banza kawai, kina ɗauke da najasa kina shigar wa mutane banɗaki. Dole ne ma in kin fito in wanke banɗaki domin ba zan je in kwashi cuta ba. Ranta ya ɓaci sosai jin abin da Mabaruka take cewa a kanta. Sauri sauri take ta fito daga banɗakin ta ci uwarta ta lura idan bata Tasar musu tsaye ba, za su hana ta shan ruwa a gidan. Mabaruka na zaune a kan rijiya tana wake-wakenta cikin rashin kamun kai. Balaraba ta fito daga banɗaki ta kamar za ta wuce. Sai ta sauri ta dawo da baya ta damƙi wuyan Mabaruka ta riƙe ta mau ta jawo ta sosai suka matsa daga jikin rijiyar. Ta haɗa ta da bango. Ta makure ta sosai ta ce, wa kike zagi? Yi mara kunya. Kakari Mabaruka take sosai tana son ta yi magana ta kasa. Idanuwanta sun yi jajir. Wani wawan mari Balaraba ta tsinka mata wanda ya sa jinta da ganinta suka ɗauke na wucin gadi. Ta ce, ke baki kira kanki da najasa ba za ki kira wani? Bari ki ji don uwarki. Duk irin iskancin da kike yi a unguwar nan na sani, shegiya mai bakin uwa. Duk sharrin ku sai ya koma kanku. Ni na fi ƙarfin ku wallahi. Hawaye ne kawai yake zuba a idanuwan Mabaruka, jikinta sai kyarma yake. Yau ta tsorata da Balaraba sosai. Ashe haka take da ƙarfi sai ka ce mai aljanu. Cikin ikon Allah har yanzu babu wanda ya fito daga ɗaki cikin mutanen gidan. Ƙasa da murya ce ta ce, ba na haƙuri don uwarki ko in cire miki makogaro yanzu yanzu. Bakinta na rawa ta ce, Allah ya baki haƙuri. Sakinta ce tana hararta ta ce, ƙaryar rashin kunya kike yi yarinya. Wallahi kiki yayi dukkan ranar da kike ƙara zagi na sai na ci miki uwa. Shiru Mabaruka ce tana kallon ta har ta shige ɗakinta. Cikin sauri-sauri take shiryawa. Ta tayi su Sadiya da su Usman ta shirya su cikin uniform kamar kullum. Ruwan ti ta dafa musu da ke tana da kayan shayi a ɗakinta. Nan ta haɗa musu suka karya suka fito a tare. A gurguje ta leƙa ɗakin ya suka gaisa. Ta ce, yau baki fito ba. Wallahi na tashi da zazzaɓi ne tun ɗazun nake jin hayaniya a gidan. In ce dai lafiya ko? Lafiya kalau Balaraba ta faɗa ta ci gaba da cewa, amma kin sha magani dai ko? Ai cikin dare zazzaɓin ya rufe ni, iya ta faɗa tana ƙara rufe jikinta. Insha Allahu zan dawo da wuri sai mu je kemis a duba ki. To sai kin dawo. Allah ya miki albarka. Amin ya nagode. An su Sadiya sun da su zauna a gurin ki tunda babu Islamiya yau. To shikenan sai kin dawo. Balaraba na fitowa ta ci karo da Walidi shi da abokansa. Da sauri ya taso ya zo ya karɓi jakar hannunta sai washe baki yake yi suka jera har inda mai nafef ɗinta yake tsayuwa ya zo ya ɗaukar mata. Tunda ta fito matasan da ke unguwar suke kallon ta. Wasu su faɗi alkhairi wasu su faɗi sharri akan ta, babu abin da ya dame ta ta shiga nafef. Walidi ya mika mata jakarta yana mata a dawo lafiya. Suna fita daga unguwar ta kunna wayarta ko minti 2 ba yi ba kira ya shigo. Sai da ta kusa katsewa sannan ta daga. Ajiyar zuciya ya sauke muryar shi kasa kasa ya ce, Allah ya taimaki gimbiyata. Shiru ta bata ce komai ba. Tuba nake yi gani tun misalin 7 ina nan ina zaman jiranki. Ki zo in baki haƙuri bisa laifin da dan uwana ya miki jiya. Ajiyar zuciya ta yi ta ce, Yusuf halinka daban da kai da na dan uwanka. Murmushi yayi kamar yana kusa da ita ya ce, halin mu ɗaya da ɗan uwana, shi ma dai ba ku fahimci juna ba ne. Ta wani gefen ma ya fi ni kyawun hali. Yanzu dai ina kan hanya, ga nan zuwa sai mu yi maganar. Bata saurari abin da zai ce ba ta katse wayar. Tunani take wace hanyar za ta bi domin ta ɗauki fansar abin da sarki ya mata. Tun kafin ta fito daga Nafef ɗin ta zuge jakarta ta ciro niqab. Ta rufe fuskarta saboda ganin kasuwar ta soma cika da jama'a. Wata rana kusan faɗuwa take yi saboda idanuwan jama'a. Sai da ta ƙara jaddada Ashira akan kar ya wuce 6:30 na yamma bai zo ya ɗauke ta ba, don ba ta son ta dinga kaiwa magariba a waje. Duk da niqab ɗin da ke sanye a fuskar ta hakan bai hana wasu gane ta ba, saboda yanayin tafiyar ta. Wasu suke gane ta, shi yasa bayan wucewar ta suka kama yi da ita. Wani Alhaji Musa ya ce, wallahi na rasa yadda zan yi in takari yarinyar can, saboda mugun kwarjinin da take mun, gashi Allah ya jarabce ni da santa kamar me. Ai ba kai kaɗai ba, wanda yake kusa da shi ya faɗa yana ci gaba da cewa, ni kaina kwarjini take mun wallahi, ina matuƙar son tsarin jikinta da yanayin tafiyarta. Yarinyar fa ta yi sosai, matsalar kawai 'yar talakawa ce. Duk wannan ba matsala ba ce a gurina matuƙar zan samu fuska a gurinta. Alhaji Musa ya faɗa yana jan numfashi. Ya ce kwanaki da muke zancenta da Alhaji dan yaro yake faɗa min wai Yusuf Maduba ne yake neman ta. Ka san abokin Buba ne, shi kuma Buba ka san tare suke harkokinsu da shi, shine yake faɗa mishi. Ai ka ji abin da nake faɗa maka, wallahi yarinyar matar manya ce sosai. Amma an kaga zaka iya shiga bismillah, amma fa zaka sha wulakanci domin shi ma Yusuf ɗin ɗan kore ne a gurinta har yanzu bata karɓe shi ba.
Wannan baya damuna in dai zan samu biyan buƙata. Alhaji Musa ya faɗa. Nan suka ci gaba da tattauna maganar. Kafin ta shiga gurin nata sai da ta tsaya suka gaisa da mai kosai cikin mutunci, ta fito da 500 ta mika mata, ta ce gashi a raba yara kosan sadaka. Almajiran da ke zaune gurin suka dinga murna da farin ciki. Dama dakon zuwanta suke yi saboda sun saba kullum tana sawa a raba musu kosai. Nan suka dinga godiya gami da yi mata fatan alkhairi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.